Labarin rayuwar Ramadan mai taken Na Shiga Soyayya kashi na 9. Tukur ne zai sallama a cikin gidan shi da baffansu da jaka a hannunsa. Baffansu ne ya dawo daga birni. Tukur ya ɗauko shi da mashin nasa. Zai ajiye jakar baffan zai sallama. Amina za ta ce, "A oyoyo baffa." Mama Amina ta ce, "A awarti barka ma barka ma." Tukur jikinsa zai sanyi ganin ya ga Amina cikin fara'a. Baffansu zai tambayi Tukur, "Yawwa, nawa ne kuɗinka?" Tukur zai ɗan firgita, "Na'am." Baffa zai ce, "Nawa ne kuɗinka?" Tukur zai ce, "Duk yanda aka ba da yayi." Baffa zai ce, "To ba za a yi haka ba. Kar ka damu, ka faɗa kai kam." Tukur zai ce, "Babu damuwa wallahi." Baffa zai cire ₦1,000 ya bashi. Zai kalli Amina. Amina za ta duƙa ta ɗauki jakar bayan ta ɗauki jakar kayan Baffa za ta shiga da jakar ɗaki. Tana shiga zai karɓi kuɗin ya ce, "To sai dai ban da canji." Baffa zai ce, "A'a, kai kam ka je." Tukur zai ce, "Na gode." Zai fita waje. Baffa zai ga mamansu Amina Dada sai ya ce, "Wannan yaron yana da hankali sosai." Tukur bayan ya fita waje zai ɗauki mashin nashi yana tafiya yana cewa, "Kai, me yasa ni ma na karɓi kuɗinsa? Da ma ban karɓa ba. Kai amma fa ban da ko sisi, mai ɗin ma ya ƙare. Amma fa yarinyar nan tana da kyau. Gaskiya ya kamata na isar da saƙon soyayya na kafin na rasa wannan damar." A gefe guda kuma a cikin labarin Mansur ne da Kabir a zaune a cikin gidansu Mansur. Kabir ya ce, "Mutanen Kaduna, ya hanya?" Mansur zai ce, "Lafiya ƙalau. Ya ranan ka ce zan raka ka wani waje. Ina ne haka? Baka bani labari ba." Kabir zai ce, "Kai dai bari, wata kyakkyawa, zazzafa kuma haɗaɗɗiyar budurwa na samu. Na so in maka bazata da ita." Mansur zai ce, "Kai haba, ina ka same ta haka? Ni ma fa na ga wata." Kabir ya ce, "Amma fa na san dai bata kai na tawa ba." Mansur zai murmushi zai ce, Ni ina zaune har gida tsuntsu na samu daga sama gasasshe." Kabir zai ce, "Ni ma haka. Ai wato wani lokaci fa abu na kusa da kai baka san da shi ba." Zainab ce za ta shigo cikin gidan ta yi sallama ta same su. To fa kut akwai ƙura fa. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan labarin domin kasancewa tare da ni a cikin labarin. Shin ya za ta kasance? Ga masoyiyar suna magana a kanta sai ga ta a gaban.